To yau ga mu a shagon teloli, inda kuma maudu'in mu zai tashi ne kan kakkashe kayayyaki idan ka yi aiki ka tashi, musamman abin da ya shafi iron ko kuma heater na ruwa. So ka gani daga farko, daga ka tashi daga gurin aiki, musamman kaga teloli nan, muna shagon teloli ne, sun fi amfani da guga, iron gurin yin guga da sauransu. Kaga kamar yadda suka tashi a nan, kaga yanzu ba guga ake ba, amma dai kaga an bar shi a kunne ko hasko su gani, an bar shi a kunne. To kamata yayi ko da ka kashe haka, sai ka cire abin. Kar ka yadda kawai dan ka kashe wai iron daga jikin abun kawai ka bar shi a jiki ka kulle ka tafi. Gobara yakan iya tashi, saboda mun gani ya faru da yawa. Kamar yadda yake hakan nan, bai kamata ka bar shi wai ka kashe ka bar shi a kunne ba, a ka kashe ka kuma cire, shine abin da zai fi. Kuma duk wani kayan wuta da kake gani a cikin shago, in dai kayan wuta ne, to ka kashe shi saboda maganin gobara. Wannan shine taƙaitacce, ba kuma ga masu shagon tela ba, har ma da dukkanin shaguna na sana'o'i na duk AC da sauransu, duk abin da akwai electronics, akwai abubuwan wuta a ciki, to kamata in ka tashi ka kashe su. Idan ka kashe kuma ka zare socket na zare socket ne shine babban abu mai muhimmanci a wannan lokaci, domin maganin gobara Allah ke kiyayewa, kuma ɗan adam ma yana sanadi. To Allah Ubangiji ya kiyaye mana, saboda idan baka kawo shi ba, baka kunna ba, baka sa ba, ta iya yiwuwa ko da abin zai faru ba ta wannan ɓangaren ba ne. To Allah Ubangiji ya kare mana, Allah Ubangiji ya kiyaye mana.